Assalamu alaikum. Kamar da na ce muku, a wato mutane sun turo inda suke tambaya, to ya za ta kaya a kan wannan wato abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, a yadda Iran take kai wasu hare-hare a ƙasar Saudi Arabia, a inda kuma wato duniya ta sani akwai alaka na soja ko kuma defense pact mai kama da irin na NATO tsakanin ƙasar Pakistan da ƙasar Saudi Arabia. To ya za ta kaya kenan, ga duba da yadda ita Saudi Arabia take kai wasu hare-hare a ƙasar Saudiya? Wannan ya nuna kenan Pakistan za ta shigo cikin wannan yaƙi, tunda a Article 5, tunda su ma defense pact suka yi, idan ka taɓa Saudi Arabia ka taɓa Pakistan, ka taɓa Pakistan ka taɓa Saudi Arabia. Wannan tambaya ne mai muhimmanci. A kamar na ce muku ɗazun, wato abin da ke faruwa, akwai kuma wanda ya tambaya yake cewa ya ji ita Hamas ta fitar da sanarwar cewa wato Iran ta daina kai wa ƙasashen Laraba, wato Gulf state ne, kai masu hare-hare, a inda kuma wato ya kamata ka complete abin quite okay. Hamas sun ce Iran ta daina kaiwa wato ƙasashen Laraba hare-hare, amma kuma Iran ita kuma tana daman da za ta kare kanta, kuma ta su kuma Hamas sun condemning hare-haren da ake kaiwa Iran. Wannan shine complete abu. To bari mu dawo a issue da wato Pakistan da Saudi Arabia. Wato Pakistan bata taba tunanin lokacin da aka yi wannan yarjejeniya na defense pact, ba taɓa tunanin za a zo lokacin da wato Saudi Arabia za ta samu matsala da Iran ba. Sannan kuma Pakistan ta san cewa da Iran da Saudi Arabia an sasanta, inda China ta taka rawa wajen sasanta su a 2023, a inda to kisa taɓa kawo nan ba. Saboda me? So Pakistan tana da alaka da ƙasar Iran, kuma suna da wasu yarjejeniyoyi, duk da dai ba su da wannan defense pact ɗin, ba su da wannan alaka mai kama da na NATO ɗin, amma suna da wasu yarjejeniyoyi. Misali, akwai ballistic silence agreement tsakanin wato ƙasar Iran da ƙasar Pakistan. Wato kowannen sai yana buƙatar juna. Akwai wasu militia, akwai wasu mutane 'yan tawaye wanda wasunsu suna wanda suke addaban Iran suna cikin Pakistan, wanda suke addaban Pakistan suna cikin Iran. Kowannensu sun yi yarjejeniya, Iran za ta iya kawo ma attack wanda suke addaban Iran, ta kawo musu attack cikin Pakistan. Sannan Pakistan za ta iya kaiwa wanda suke addaban Pakistan attack cikin Iran. So suna buƙatar juna, sai suka yi wani agreement da ake cewa ballistic silence. Sannan kuma shi ma ballistic silence din wato akan wani abu na ba za su yi amfani da makaman da za su illata juna ba, amma za su yi amfani da silence, wato hanya wanda ba lalle duniya ta san abubuwan irin abin da aka amfani da shi ba tsakanin ƙasashe biyun nan. Wannan wanda yarjejeniya ne tsakanin su. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake ita kuma a lokacin da aka fara wannan hayaniya, a Iran ta fara kai hare-hare, aka fara kai wa Iran hare-hare a Pakistan, ministan tsaron Pakistan Khawaja Asim, Janar Khawaja Asim, ya tura message ga ita ƙasar Iran. Sannan kuma Field Marshal Asim Munir shi ma tura message ga ƙasar Iran, a inda yake cewa Iran ki sani fa muna da yarjejeniyar defense pact, wato yarjejeniyar tsaro irin na NATO mai Article 5, wanda in ka taba Iran, in ka taba Saudiya ka taba Pakistan, ka taba Pakistan. A inda Iran ta ce tana sane da wannan, amma babu wani abu kafin Iran ta fara kai wani hare-hare. So bayan ta zo, abubuwa suka canza, Iran ta fara kai hare-hare a ƙasar Saudiya, inda still ƙasar Pakistan ta ƙara kai ta ƙara kira, ta ƙara ankarar da ƙasar Iran cewa fa ke fitina da wannan pact ɗin da muke da shi da ƙasar Saudi Arabia, Pakistan. So wato Pakistan tana cikin wani tsaka mai wuya a kan wannan alaƙa, duk da tana da defense pact da Saudi Arabia, wadda ke kuma Saudi Arabia ta taimaka mata sosai. Kusan asali ma na muku video, wato bacin Saudi Arabia da Pakistan ba za ta samu nuclear power ɗinta ba. Bacin Saudi Arabia a kaso 100, Saudi Arabia ita ta kashe kuɗi kaso 70 wajen tabbatar da Pakistan ta samu wannan. So definitely Pakistan ba za ta so Saudi Arabia ta shiga wani hali ba. Sannan at the same time, kamar yadda na gaya muku, akwai kuma alaka da Pakistan da Iran ɗin ta wannan wajen kare border su, saboda wannan 'yan tawayen suna iya kawo masu illa. So Pakistan tana buƙatar Iran a nan wurin, Iran tana buƙatar Pakistan. Idan Pakistan ta ce za ta shiga Saudi Arabia, za su iya samun matsala da Iran, wanda yake kuma already ita Pakistan ga ta buɗe wani wuri na yaƙi, ta fara yaƙi da ƙasar Afghanistan. Abin zai mata wahala. Sannan ga kuma waɗannan 'yan tawayen wanda Iran da su suke murƙushewa. Sannan ga kuma ɓangaren akwai 'yan Shi'a kusan miliyan 40 a ƙasar Pakistan, wanda ke ba za su so Pakistan ta kai wa Wato Iran hare-hare ba ta sauransu. So abin ita Pakistan tana cikin wani tsaka mai wuya, tana cikin wani sarkakiya wanda yake kuma idan Saudi Arabia ta lura cewa Pakistan ba ta so ta kawo ta ɗauki, wato kenan a wato duk da abin da isa Saudiya ta yi mata, wato tana kallon wasu abubuwa, ba za ta kawo mata ɗauki ba. Sannan kar ka manta, Saudi Arabia duk shekara akwai kuɗin take tura Pakistan wajen taimaka mata. Kar ka manta lokacin da aka kakaba wa Pakistan takunkumi da ta yi gwajin makamai nukiliya ɗinta, Saudi Arabia ta ɗau nauyin Pakistan, ta riƙa pumping mata mai kusan galan 50,000 kowane rana ta yi amfani da shi, kuma tana tura musu kuɗi. So Pakistan ta san cewa sooner or later za ta shiga wani yaƙi. At the end of it, daga ƙarshe, idan Iran ta zafafa har a ƙasar Saudi Arabia, quite okay, Pakistan za ta shiga, za kuma ta shiga ma Saudi Arabia, saboda irin taimako da Saudi Arabia ta yi wa Pakistan da kuma irin yanzu Pakistan tana cikin wani hali na tattalin arziki, tana buƙatar Saudi Arabia. Saudi Arabia tana tura mata kuɗi. Sannan wannan kuma taimako da Saudi Arabia ta mata na nukiliya, da ta sama mata da nukiliya da sauransu, Pakistan ba za ta manta da wannan fato, dole za ta shiga to abin. Amma ita Pakistan ba ta san ajiye gurin, ba ta so a kai wannan level din. To wannan abu da ke faruwa kenan da tsakanin Pakistan da Saudi Arabia. Kamar na ce muku, Pakistan tana da defense pact da Saudi Arabia, sannan kuma da bilateral agreement da ƙasar Iran akan what they call ballistic silence, wato wani agreement ne tsakaninsu. Kamar yadda na ce muku, Turkiya da Iran su ma suna buƙatar juna akan wannan 'yan tawaye din. Ya kamata ku riƙa fahimtar siyasar duniya gaba ɗaya, yadda abubuwa suke. Abinda muke so a riƙa fahimta kenan, ba wai a kawo son kai ko son rai ba ko wani abu. Sannan wato wannan abu da ke faruwa kenan, in Iran ta ci gaba da zafafa wannan hararen, gaskiya Pakistan za ta shiga wa Saudi Arabia. Wannan haka yake. To amma kuma ita Pakistan ba ta so a kai wannan gurin, ba ta san abin da zai hada ita kuma da Iran da sauransu. Ita kuma Iran ya kamata ya mata fahimci haka. To sannan ita kuma Saudiya ta kasa ta buɗe ido ta ga ya Pakistan za ta yi a yanzu haka wannan abu da ake ciki. So dangane da Hamas, babu mamaki ba ne dan Hamas ta cewa ƙasar, abin da nake sa nake ta nuna muku kenan, ba babu mamaki ba ne dan Hamas ta cewa Iran ta daina kai hari ƙasashen Laraba, saboda mai ƙasashen Laraba suna tallafa ma Hamas sosai. Allah salima, headquarter Hamas yana ƙasashen Laraba, yana Qatar, yana UAE. Su suke funding ɗinsu, su suke tura ma Hamas kuɗi, su suke mutane ba wasu ba sa gaya muku wannan. Hatta su Ismail Haniya ai duk a Qatar suke. Su ya Khalid Hayu Al Hayu, su Mishal Khalid, su ai duk a Qatar suke, UAE da sauransu. Headquarter Hamas duk a Qatar suke da UAE da sauransu. So kun ga Hamas ba ta so ko a kai masa hare-hare ba. Wannan aje a bincika gani, wannan magana haka yake. Sannan suna funding ɗinsu, suna waye waye. So ita Hamas ba definitely ba ta so a kai masu attack ba. Ita ma Iran ɗin tana taimaka ma Hamas da kuɗi da kayan yaƙi da sauran. Saudiya tana taimaka ma Hamas da kuɗi da abinci da duk suna taimaka musu sosai kuwa. Dan na muku bidiyo ma inda na nuna muku a duk duniya ma ba wanda suke tallafa ma Palestine, ba ma Hamas kaɗai ba, Palestine. Saboda ita Iran ta fi karkata akan Hamas, su ma Qatar, UAE, wai sun fi karkata akan Hamas, amma ita Saudiya gaba ɗaya Palestine take taimaka ma. So wannan abin nake yawan gaya muku, ya kamata ku fahimta, hatta rigima na Palestine ba rigima ba ne na addini. Hatta rigima na Palestine, amma ana mai da shi ya kuma kamar addini da sauransu. Idan Isra'il ta tashi kai hari, coci coci tana ruguza a Palestine. Akwai Kristoci na Palestine. Akwai lokacin da Krista ne ya riƙe ragaman abin nan na Palestine. Professor Hanan Ashrawi Krista ce. Professor Hanan Ashrawi, a je a bincika wace ce Professor Hanan Ashrawi. Ta taɓa riƙe PLO, ta taɓa riƙe Palestine. Struggle ɗinsu ba wai akan ƙasarsu an mamaye masa ƙasa, ba 'yanci ba ko shine struggle ɗinsu, ba wai akan addini wasu. Haka ne nake muke yawan, saboda wani lokacin da ake rigima tsakanin musulmi da wanda, sai ya koma automatically kawai ya koma faɗan addini, wanda ke kuma ka binciki diddigi za ga ai ba wai akan addini ba da sauransu. So Hamas ba bin mamaki ba ne, amma still tana respecting din Iran, kuma tana da tare da Iran, tana tare da kuma ƙasashen Laraba, saboda dukkan suna taimaka mata. Wannan shi ya kamata ku gane. Iran tana taimakawa Hamas, ƙasashen Laraba suna taimakawa Hamas. So definitely Hamas ba za ta tsaya ta ce wai a'a, ta buɗe ido ana kai wa ƙasashen Laraba ta shiru ba, saboda gaba ɗaya headquarters su da funding da komai waye ƙasashen Larabawa ne. Ita ma Iran ɗin tana yi, duka ƙasashe, Saudiya duk suna yi. To wannan shine dalili abin da sa ga Hamas ta yi wannan furuci din, ba wai ko dan ba ta san ko tana so ta samu matsala da Iran ba ne ko a'a, saboda su ma ƙasashen Laraba suna tallafa mata, suna taimaka mata sosai kuwa. Wannan shi.